A jihar Katsina, inda aka yi zargin cewa an ga shinkafan nan a wurin sai da shinkafan nan. Kuma tun wannan lokaci ba a ji daga bakinka ba, matsayinka na jagora ko uba, me za ka ce dangane da wannan batu a taƙaice?
To, kamar yadda a cikin bayani na yi magana, zaman da muka yi da shugaban ƙasa da zaman da muka yi da NSA, sun faɗi cewa za su ba da gudunmawa na ainihin abin nan shinkafa domin a raba wa talakawa wannan ainihin a ɗan sassauta wannan zafi da ake ciki da talauci. Kuma mu a matsayinmu na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ko buhu ɗaya a ce wannan an kawo shi na Izala ne, ko buhu ɗaya, duk wanda ya ga an kawo, kowaye idan ya ɓoye, Allah ya isa, mu yafe ba. An kawo shinkafa a raba, amma ba Izala ba ce, Supreme Council for Sharia in Nigeria ita ce aka baiwa ta rarraba jihohi, kuma ita ta naɗa kwamitocinta a kowace jiha, ta ba su su je su ainihin raba. Nan Katsina ma an kawo, an kuma rabawa mutanen da ake ganin ainihin abin da ya kamata, kamar yadda su kwamitin suka ban. Amma ina son faɗa maku, in ga wannan shinkafa da ido na ban ganta ba. Buhu nawa ne aka kawo, har yanzu ni ban sani ba. Sannan in ce da 'yan kwamitin nan, a'a, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ban yi ba. Sai dai da bayan sun gama rabawa, almajirai waɗanda suke da zuwa, wannan ya zo ya ce shi ba a ba shi shinkafa ba. In ce to ba ni ba ne, yan kwamiti ne suke abin nan. Wannan ya zo ya ce, wannan ya zo ya ce. To na san ainihin abin nan, wani daga cikin 'yan kwamitin wanda an yi mishi magana, na kan faɗi mishi cewa su wane su wane sun zo sun ce ba a ba su ba. Amma ina tabbatar muku, da sunan Izala a kawo shinkafa buhu ɗaya a nan Katsina, ni ne dai shugaban Izala, to duk wanda ya ce da ku ya kawo mini, ƙarya yake. Ina fata an fahimta. To kamar yadda kai bayani, an ce har mun kai abin nan kasuwa mun saida. To wanda ya yi mana wannan kage, ya Allah, ga sunan gaka. Ni dai ban san cewa an kawo wa Izala shinkafa ko buhu ɗaya ta je ta saida ba. Wanda ya mana wannan ƙarya, Allah ya saka mana. Ina fata an fahimta. Assalamu.